Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 31. Cikin ikon Allah wata rana je kai ziyara wajen wani abokina da muka yi karatu tare, ya aure ban samu zuwa ba. Tafiyan da ya zama silan haɗuwa ta da Razana kenan. Mun haɗu da ita a Shoprite, na tsaya yin sayayya, na fito zan tafi, su kuma suna shirin shiga. Tunda na ɗaura idanuna a kanta, na ji cewa na samu matar aure. Ban yi ƙasa a gwiwa ba sai da na amsa lambar ta hannu wacce na gansu tare, domin sai ita lokacin ta yi ko da yi min magana ne. In taƙaice muku magana, daga wannan haɗuwan shine ya zama silan ƙulluwar soyayya tsakanina da Razana. Bayan na sha wahala sosai kafin ta bani zuciyarta. Razana buzuwa ce 'yar garin Agadas da ke jamhuriyar Niger Republic. Zuwan da ta yi Kano ta zo ne wajen ƙanwar mahaifanta da ke aure a nan ɗin. Ashe silan haɗuwar mu da juna kenan. Abokina Haruna shine ya shige min gaba har zuwa Agadas a lokacin da Razana ta koma gida kenan. Mun samu mahaifinta Baffa da Alhatu, muka sanar masa da ƙudurinmu. Cikin sa'a ya amshe mu hannu biyu tare da bani tabbacin ya bani izinin neman Razana idan har mun shirya kanmu sai na turo magabata na a daura mana aure. Iyayen Razana masu rufin asiri ne sosan gaske, don haka ta samu ilimi da tarbiyya sosai na zamani da na addini. Lokacin da na sanar da Hajjo maganar auren Razana, da fara ta so nuna ƙin amincewanta akan abun, amma da na zauna ne mata bayanin irin nagarta da nake hangowa tattare da Razana, sai ta amince tare da yi min addu'an fatan alkhairi. Cikin ƙanƙanin lokaci maganar aure yakan kama da Razana. Na je na samu Baba Sani da Baba Musa ne musu bayanin inda na samo mata da maganin da maganar zuwan da za su yi don nema min aure a can Agadas. Babu kunya bare tsoron Allah suka sanar da ni ba za su shiga maganan ba, tunda har na ƙi auren Salaha, don haka sai dai mu je mu nemi wasu iyayen amma ba su ba. Wannan furuci ya tsaya min a rai, na yi bakin cikin kasancewarsu cikin iyalina makusanta. Hatta yaya Malliya abin ya mata ciwo matuƙa. Kawu Sale da Kawu Mamuda su ne suka shige min gaba har aka sanya ranar aure na da Razana. Nan fa na fara gyaran wani gidan da na gada a wajen mahaifina da ya faɗo a kasona, na maida shi ginin zamani sosai, na zuba wajen kuɗi ba kaɗan ba. Hakan ya sake fusata su Baba Sani da matayensu, suka dinga ma auren na mugun baki, har da masu cewa insha Allah sai aurena da Razana ya zame min halal lalacewar lamurana. Dama an ce buzaye masu farin ƙafa ne, in dai aka aure su to duk arzikin mutum sai ya karye, ya zama matalauci. Da masu min mugun fata insha Allah ba zan haihu ba. Haka dai duk muka toshe kunnuwanmu har zuwa lokacin da aka ɗaura aurena da Razana. Aka kawo ta garin Damaturu a matsayin matata. Tun daga dangin mahaifina mata suka ga Razana sai suka shiga aibata kyawunta, suna faɗin dama sun san ƙyalƙyal banza na kwaso, daga kyau da gashi na ruɗe, bayan ita ko farin fatan ma kaɗan aka san mata. Haka dai suka ta yadda magana aka rasa mai kula su cikin dangin Inna Mairamu, domin sun ce duk hassada ce ke damun su da haushin an ƙi nasu an ɗauko bare. Zama lafiya da fahimtar juna muka shimfiɗa a gidan auren mu. Ina tsananin nuna wa Razana kulawa kamar yadda ita ma take min biyayya tare da bani dukkan kulawa. Nan da nan soyayya ta sake mamaye zuciyata. Duk ƴan uwan mahaifiyata suna nuna mata ƙauna. Zaman Halimatu ƙanwata sai ya dawo hannuna gaba ɗaya, tana ci gaba da karatu. Sai muka bar Hajjo ita kaɗai, na sama mata mai taya ta zama ta yi mata hidima, saboda girma ya kama ta, ba kowane ayyuka take iyawa ba. Ta ɓangaren su Salaha da sauran dangina suka ci gaba da nuna wa Razana tsana da kyara. Duk lokacin da wani abu zai taso in tura ta, to za ta dawo ranar ranta a jagule, ta sha habaici da baƙaƙen kalamai daga dangina kenan. Tun tana ɓoyewa har abin ya fito fili, don a gabana suna yi, sai dai yadda nake rufe ido in taka musu birki ne sai suka koma yi a bayan idona. Mun yi aure da watanni 5 Allah ya azurta Razana da samun ciki. A lokacin kuma Hajjo ta kwanta cutan ajali. Satin ta ɗaya tana jiya ta rasu, mutuwan da ya hargitsa dukkan farin ciki na, domin Allah ne kaɗai zai shaida irin tarin ƙaunar da nake wa tsohuwar, kamar yadda ita ma take tsananin sona da duk wani abu da ya shafe ni. Ba ni kaɗai ba, har su yaya Malliya da Razana mutuwan Hajjo ya taɓa su sosai da sosai. Haka dai muka ta haƙuri har dangana ya zo mana. Arzikin da aka bar mana kullum bunƙasa yake. Hakan yasa Kawu Sule ya yanke shawaran a warewa ya Malliya nata kasan a damƙa mata a hannunta. Ita ma ta juya ta riƙe kadarin da kanta, sai kasan Halimatu ne aka bari a hannuna. Na haɗa ina juya mana. Lokacin da cikin Razana ya bayyana, kowa ya sani a cikin dangi, sai ya zama ƴan uwan mahaifina sun sake rura wutan tsana a gare ta, har da masu barazana sai sun zub da cikin. Har kuma kawo lokacin Salaha bata auru ba, sai sabon babin bariki da ta buɗe, don har garin Abuja take zuwa tana iskancin ta, ta dawo Damaturu babu kunya bare tsoron Allah. Sosai ta yi amfani da kyawun sura da Allah ya mata tana sheƙe ayarta yadda ta ga dama. Su kuma iyayen tunda tana toshe bakinsu da kuɗi, sai ya zama ba sa soma faɗi aibunta. Salaha na sona sosai kuma tana jin Tana jin ciwon rashin amsa ta matsayin mata da ban yi ba. Duk cikin 'yan uwana ta fi kowa nuna Razana zallan tsana da tsangwama. Lokacin da cikin Razana ya isa haihuwa, lokacin Salaha ta zo Damaturu yin kwanakin da ta saba, ta bar gori don likafa ta ci mata gaba sosai, zaman garin sai ta ga na ma take yin sa. Cikin ikon Allah ranar wata Lahadi ciwon naƙuda ya taso wa Razana sosai. Haihuwa ta zo gadan-gadan, na ɗauke ta zuwa asibiti. Cikin sa'a bata wuce awa 2 ba ta haifo kyakkyawar ƴarta mai kama da ita sak. Murna a wajena da ƴan uwana su yaya Maliya ba a magana. Kankace kwabo dangin uwata sun cika asibiti. Kowa na santin kyawun ƴar da muka samu. Ko da aka ba mu sallama muka koma gida, babu wanda ya leko ko da yin barka cikin matan su Baba Sani. Abin yayi min matuƙar ciwo, amma sai na danne na ci gaba da nuna matata da ƴata dukkanin kulawa. Sai da aka kwana 5 da haihuwa sannan Inna Yalwa, matar Baba Musa, ta shigo yin barka da kuma leƙen asiri ta ga irin bushashen da ake yi a gidan nan, bushashen da ake yi a gidana. Kamar yadda suke bi gari suna faɗin Razana mallake ni tayi, duk abin da na samu a kanta da ƴan uwanta nake ƙararwa. Haka ta bi dangi tana faɗin ƙarya da gaskiya akan cewa na kashe ma matata kuɗi, siyayyan haihuwa na yi har da na garari, domin babu abin da ban ajiye ba da za su amfana da shi. Lokacin da sati ya zagayo aka yi bikin suna da ya bar tarihi a unguwan da muke da ma duka tsukin wajen baki ɗaya. Yarinya ta ci suna Naila. An kashe kuɗi, an yi shagali ba kaɗan ba. Wannan abin na yi ashe ya fusata su sosai. Bayan suna sai tafiya ta kama ni zuwa ƙasar Paris. Ni da wani abokina Alhaji Bashir Yola. Za mu ƙulla wani harkan kasuwanci ta hanyar buɗe kamfani na haɗin gwiwa tsakanin ni da shi. Hakan yasa na ɗauki Razana da ƴata Naila na kai su garin Agadez don Razana za ta fi samun kulawa. Ni kuma na kama hanya na tafiya ta hankali kwance. Satin mu 3 muka dawo daga Paris. Na so zuwa in dawo da su Razana cikin satin da na dawo, amma sai ya Maliya ta bani shawarar na bar su kawai su gama wanka sai na dawo da matata saboda ta samu cikakkiyar kulawa. Hakan aka yi. Bayan sun gama wanka sai na dawo da su Damaturu. Razana ta dawo da sati guda na yi surprising dangina da ita. Muka koma sabon gidan da na gina a unguwa mafi daraja da tsadan filaye a cikin garin Damaturu, ba tare da kowa ya san sanda na fara ginin ba. Gida ne da ni kaina na san na narkawa tarin dukiya, domin gini ne da kaf unguwar da muke tare babu kamar sa ta fannin kyawu da girma. Lokacin da Salaha da uwarta Inna Rabi suka zo ganin gida, hankalin Salaha ba ƙaramin tashi yayi ba. Wannan komawa sabon waje ya tsokale idanun makiya ba kaɗan ba. Masu min fatan talauci sai suka ga ashe arziki yanzu na soma hannu, masu min fatan rashin haihuwa sai bakin su ya mutu. Da zuwan Naila a matsayin gudan jini na, yarinyar da na ɗauki son duniya na ƙwallafa mata, san bani san abin da zai taɓa su ita da Razana. Duk wannan abin kar ku ce wai bana taimakon su Baba Sani, wallahi ina yi iyakan iyawa na akan su da iyalinsu, dan bana ƙyashin kashe musu ko nawa ne idan sun kawo buƙatar su. Ban taɓa gajiyawa wajen biya musu shi ba, amma duk da hakan bai sa sun raga min ba. Ɓatan Naila ya samo asali ne ta dalilin Salaha ne. Kallon tsananin firgici da Hajiya Razana ta jefi Alhaji Muhammad da shi da kuma sakin kukan da Naila ta yi a lokaci guda su suka hana Alhaji Muhammad ci gaba da magana. Shi ma cikin tsananin damuwa da alhini yake duban Hajiya Razana tare da gyaɗa mata kai yana ci gaba da faɗin. Da farko plan ɗin da suka fara shiryawa shine na shigewa Razana suna zuwa akai-akai tare da tarairayar Naila da Inna Rabi take. Duk sadda Salaha za ta zo garin gidana take zuwa ta yini tana ɗaukan Naila da yi mata hidima. Abin da ya matuƙar faranta raina, saboda idan aka ce kai baka nufin kowa da sharri, baka saurin zargi. Nan da nan suka siye zuciyar Razana akan irin son ƴarta da suke. Kusan an ce mai ɗa wawa ne, to haka abin yake. Kankace mai Razana ta sakar wa Salaha sosai, tana yadda ta so idan ta shigo gidan. Hakan ba ƙaramin haushi yake ba Halimatu, wacce sam ita bata aminta da su ba. Ni ko ban taɓa kawo komai a raina ba, sai ma daɗi da nake ji ina ganin Allah ya shirye su ne ya raba su da hasadan da ke damun zuciyarsu a kaina. Ni da kaina na yi wa Halimatu nasiha akan ta saki jikinta, ta daina nuna wa Salaha da Inna Rabi komai. Abu ɗaya ya fara sa ni tamke wa Salaha face shine a duk lokacin da ta same ni a gida take fito da barikinta ta hanyar zuwa ta shigan banza a jikinta duk don ta jawo hankali na gare ta. Idan ina falo ko da muna tare da Razana ne, za ta shigo ba tare da neman izini ba. A lokacin sai Halimatu ta sanar da Razana tun asalin yadda aka so na auri Salahan da yadda lamarin ya lalace, wanda a da ita bata san Salaha ake so na aura ba. Ta kusan manta da kishi tunda Halimatu ta baiwa Razana wannan labarin, sai ta rage sakarwa Salaha fuska da Inna Rabi idan sun zo. Ni kuma kai tsaye na samu Salaha ne mata fada akan irin shigan da take yi idan za ta zo gidana. Sai ta nuna min ita fa soyayya ta take ji sosai, in taimaka na aure ta karo na biyu in rufa mata asiri. Ni kuma nuna mata san bazan iya ba. Ba ta nuna min wani ɓacin rai sosai ba, ta nuna komai ya wuce. Lokacin da Naila ta shiga watanni 2 ta yi ƙiba, ta yi bulbul da ita saboda yadda take samun kulawa.
Ai kuwa lokacin ne akwai auren Halimatu, aka kai ta garin Gombe ta auri wani yaron abokin mahaifinmu mai suna Ridwan. Ranar wani Alhamis na dawo daga Sokoto a gajiye sosai, sai na tada sallah a gidan har da wata ƙawarta wacce kallo ɗaya da na yi wa ƙawar na ji hankali na bai nutsu da ita ba. Har Razana ta tarairaye ni, na yi wanka na ci abinci da ta shirya min. Salaha na gidan ba su da niyyar tafiya. Da na yi wa Razana magana sai ta shaida min ai Salahan ta ce a nan za su kwana ita da ƙawar tata. Sam hankali na bai nutsu ba, amma sai na kawar da komai a raina. Ban sake cewa komai ba, na ɗauki Naila daga jikin Razana ina ta mata wasa tana ɓangala min dariya kamar wacce ta yi watanni. Ƙaunar yarinyar na zagayawa cikin jinin jikina. Har muka shirin bacci Razana ta zo ɗakina, sai na tambaye ta ina Naila, sai ta shaida min ai Salaha ce ta barta a wajenta tunda bata fiye tsotson dare ba, tunda mun sha kwana bata Razana kan barta a wajen mai rainon da na ɗaukar mata, dattijiyar mace a nan cikin gari. Na samo matan ne suna Jummai. Sai ban yi ƙorafi da jin furucin Razana akan barin Masalaha Naila ba. Muka kwanciyar mu, sai dai me cikin dare na farka ina jin wani irin faɗuwan gaba. Na dubi fuskar Razana da ke kwance bisa ƙirjina, na ga sai baccinta take a hankali kwance. Sannan hankali na fara jin harbin bindiga daga waje, sai na shiga karanto addu'o'i, tsoro da firgici na kuma kama zuciyata saboda ni mai matuƙar tsoron 'yan fashi ne. Ban tsinke da lamarin ba sai lokacin da na ji harbin kamar a cikin gidana ake yin sa. Na zame Razana daga jikina na isa bakin ƙaton windo ɗin da ke kallon haraban kamfan na gida. Da yake akwai hasken lantarki da ke ci kamar rana, hakan ya bani ikon hango abin da ke wanzuwa. Masu gadin gidana su biyun duka na hango an sa su kwanciya rub da ciki tare da ɗaura musu bakin bindiga a tsakarka. Mutanen da nake hangowa fuskan su manne da baƙaƙen mask na fuska. Wani irin faɗuwa gaba ya ziyarce ni domin ya ziyarce ni jiyon da zan yi na hangi Razana da ita ma sautin ƙaran bindiga da suka sake saki ya tashe ta. Ta nufo ni a ruɗe ta ni har hawaye sun fara wanke mata fuska. Cikin rawar murya take tambaya ta, 'yan fashi ne ko? Na gyaɗa mata kai kawai ina umartar ta da mu yi addu'a, shine kawai zai fishe mu. Hakan ko aka yi, ina rungume da ita muna ta addu'a. Muka ja banko ƙofar ɗakin bacci na an shigo. Wani murjejen ƙato ne ke biye da Salaha da ya taso don ta kawo shi ɗaki na. Bai yi min magana ba sai da ya aza min bakin bindiga a tsakarka yana faɗin, Alhaji Muhammad, mun kawo maka ziyara ne saboda muna buƙatar manyan kuɗi daga gare ka. Idan ka ba mu abin da muke so zaka tsira da ranka, haka ma iyalinka, ba za mu taɓa kowa ba. Amma fa idan ba mu samu biyan buƙata ba, duk abin da ya biyo baya ka kuka da kanka. Nawa kuke so? Dan girman Allah kar ku raba ni da rayuwata. Na yi musu magana a ruɗe cikin matuƙar firgici. Wani irin dariya ya sheke da ita yana furta, ₦50 miliyan kacal muke so daga gare ka. Zufa ne na ji ya yanko ni saboda bani da tsabar kuɗi cash da suka kai yawan wannan kuɗin, sai dai tarin ƙadarorin kuɗi na da na sanar da shi babu, sai ya ɗaga bindigan ya kwaɗa min a tsakarka. Hakan ya sa na zubewa a ƙasa daidai saka ihun da Razana ta yi. Ganin yadda wannan jibgegen ƙaton ya ɗaga ƙafarsa ya taka ruwan cikinta, ita kuma Salaha sai ta rintse idonta tana kau da kai daga dubana. Ban kuma sanin me ya ci gaba da aukuwa ba saboda gona sume. Na farfaɗo ne daga wannan suman da na yi, na ganni kwance bisa doguwar kujerar da ke falo na. Gefe na Razana ce ke kwance a ƙasa babu alamun numfashi. Na fara bin ɗakin da kallo da mutanen da ke tare da mu. Jummai mai rainon Naila ce a gaban Razana tana faman shafa mata ruwa a fuska. Sai masu gadi da mai taya Razana aiki shafa suna faman kuka kamar wanda aka yi mutuwa. Wani irin firgici ya ziyarci zuciyata, na tsaida idanuwa na akan Baba Saminu mai gadi wanda shi kaɗai ne baya kuka kuma shine dattijo dan shi sallau matashi ne. Baba Saminu, wai me ke faruwa ne? Me suka aikata wa Razana ta? Ina Salaha da ƴata ne da ku sanar da ni me suka aikata a cikin gidana? Yadda na yi magana da ƙarfi cikin ruɗu ya sa su Baba Saminu gane san bana cikin hayyaci na sosai ni ma. Daidai kuma lokacin numfashin Razana ya dawo jikinta, ta buɗe ido a hankali tana ƙare mana kallo kafin ta tsaida idanuwanta a kaina kamar mahaukaciya ka taso garin tana fashewa da wani irin kuka take faɗin, Hamad, sun sace mana Naila, don Allah ka bi su ka dawo min da ƴata, ka ba su koma me suke so, ka ba su ƴarmu ta dawo gare mu. Yadda ta kasa ƙare maganar tana mai sake sumammen jiki yayi masifan ɗaga hankali na. Take na dawo hayyacina ina faman girgiza Razana da ke jikina, nake tambayan Jummai akan su sanar da ni abin da ke faruwa. Suka sanar da ni wai 'yan fashin da suka shigo ne suka takar da Salaha da Naila tare da ƙawar Salaha mai suna Shamsiyya suka tafi da su. Nan take ni ma sai na sake shiga cikin tashin hankali. Ba zan iya misalta muku tashin hankalin da muka shiga a cikin wannan dare ba. Da irin adadin suman da Razana ta yi kafin safe, gari na wayewa na kira wayan abokina Alhaji Turaki, na sanar masa halin da nake ciki domin shi ɗan sanda ne da yake matsayin DPO. Ya rufe ni da faɗa dan me ban yi report tun a daren ba. Na sanar da shi halin da suka jefa ni kafin su yi abin da suke so. Ya sanar da ni ganiyan zuwa gidan nawa. Kankace kwabo labari ya mamaye unguwa akan cewa 'yan fashi sun tafi da Salaha da jinjira ta Naila. Abu na farko da ya fara ɗaukan hankali na tare da samun zargi akan lamarin shine yadda Inna Rabi da Baba Sani suka dake ba su nuna wani gagarumin tashin hankalin tafiya da Salaha da aka yi ba, bayan kowa ya san irin yadda suka ɗauki son duniya suka ɗaura a kanta. Razana ta shiga cikin wani irin yanayi da ba zan iya misalta muku shi ba. Cikin Kwana 3 da sace Naila ta wani irin fita hayyacinta. San ba ta iya bacci sai sumbatu da yawan suma da take. Da ta farfaɗo za ta shiga kiran sunan Naila, tana faɗin a dawo mata da Naila. In ba 'yan ta'addan ko ma me suke so in dawo da 'yarmu da Salaha. Abinci ko ba a magana a bata ta ci. In taƙaice muku magana, sai da aka share wata guda ana bawa Razana ruwan rubutu na dangana tana sha sannan muka fara gane kanta. Ni kaina ƙarfin hali kawai nake domin 'yan sandan da aka saka bincike suna aikin su, amma har lokacin babu labarin an ga su Salaha bari 'yata Naila. Idan na kalli yadda matata Razana ta sauya sai in ji hankali na yayi masifan tashi. Kullum muka kwanta sai ta farka cikin dare cike da firgicin wai ta yi mafarkin Naila. Duk wannan abin da ake ko sau ɗaya Baba Sani bai taɓa tambaya ta batun mai bincike ke ciki game da Salaha ba. Inna Rabi ce kawai ke damuna da maganar ita lallai ta ƙosa a gano mata inda 'yan fashin nan suka kai mata Salahanta. San ba sa batun jinjiran 'yata da aka sace tare da nasu. Watanni suka fara shafewa ba tare da an samu wani labari ganin 'yata da Salaha ba. Dangin Razana da 'yan uwanta duk sun zo jaje cike da jimami da tausayin halin da Razana ta shiga. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.